Labarai da al'amuran yau da kullum na tashar Madina Hausa TV ke gabatar da Kurman Dutse. A cikin shirin namu na yau za ku ji cewa likitoci masu neman ƙwarewar aiki sun shiga yajin aiki a garin Abuja. Sai ku biyo mu domin jin yadda aka haihu a ragaya. Himma dai aka ce ba ta ga rago. Hukumar yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi reshen jihar Kano ta kama wasu mutane guda biyu. To a nan kuma za ku ji yadda gobara ta lamushe ɗaruruwan shaguna a kasuwar katako da ke jihar Sokoto. Waɗannan da ma wasu ƙarin armasassun labaran da rahotanni za ku ji su ta cikin shirin namu na Kurman Dutse na wannan rana. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Hassana Sulaiman Matazu ce cikin karsashi tare da farin cikin sake kasancewa da ku ta cikin shirin namu mai suna Kurman Dutse, wanda 'yan magana ka ce sanin abin da ya haɗiyo sai Ubangiji Rabbani. Sai ku matso kusa da ababen sauraron ku, ku kuma karkaɗe na zomayenku domin jin yadda za mu buɗe muku tabarmar shirin namu na yau. To a yau dai za mu buɗe muku tabarmar shirin namu ne da birnin tarayya Abuja, inda za ku ji cewa likitoci masu neman ƙwarewa sun shiga yajin aiki a Abuja saboda rashin biyan su albashi da kuɗaɗen alawus da kuma sauran buƙatunsu. A wani taron manema labarai da ƙungiyar ta gudanar a yau Laraba a babban birnin Najeriya, shugaban ƙungiyar Dr. George Ebong ya ce yajin aikin na gargaɗi ne kuma za su yi shi ne tsawon kwana 3. Yajin aikin dai ya durƙusar da ayyukan asibitocin gwamnati a birnin na tarayya. Ebong ya ce sun shiga yajin aikin ne bayan ƙwarewar wa'adin mako 3 da suka ba wa gwamnatin na gargaɗi. Ƙungiyar ta koka da abin da ta ce wasarere ne da rashin kula da asibitoci da ake yi a Abuja. A jiya Talata ne ƙungiyar likitocin ta yanke shawarar tsunduma yajin aikin bayan taro tsakaninta da shugabanninta. To fa, wannan shine daga ganin sarkin fawa sai miya ta yi zaƙi. Hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi NDLEA reshen jihar Kano ta kama wasu mutane guda biyu, Musa Usman ɗan shekara 25 da Buhari Ya'u Bashir mai shekaru 24 a wani sumame da suka kai a zagayen Rahama da ke ƙaramar hukumar Bebeji. A wata sanarwa da mai magana da yawun hukumar a Kano Sadiq Muhammad Mai Gatar ya fitar, ya ce an samu nasarar kama miyagun ƙwayoyi a tare da matasan. A cewarsa, a yayin ƙoƙarin kama waɗanda ake zargi, sai ɗaya daga cikinsu mai suna Musa Usman ya sari ɗaya daga cikin jami'an hukumar da adda, lamarin da ya sa shi ya samu munanan raunuka. Sanarwar ta kuma bayyana cewa an samu waɗanda ake zargin ɗauke da miyagun ƙwayoyi waɗanda suka haɗa da tabar wiwi. To ai dama duk gudun barewa daji ne gidan kwananta. A nan kuma za ku ji yadda gobara ta ƙone fiye da shaguna 500 a kasuwar katako da ke jihar Sokoto. Lamarin ya faru ne a daren ranar Litinin ɗin da ta gabata. Kawo yanzu dai ba a kai ga sanin menene musabbabin gobarar ba, duk da cewa ba wanda ya rasa rai, babu wanda ya rasa rai, kamar yadda sakataren ƙungiyar 'yan kasuwar Alhaji Kasimu Altine ya shaida. To Allah ya kyauta. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin, a madadin dukkan abokan aiki da suka da wajen ganin shirin ya iso gare ku bisa jagorancin Salim Muhammad Gali, sai ni da na shirya shirin na kuma gabatar. Hassana Sulaiman Matazu nake cewa sai mun sake haɗuwa da ku.